Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna wannan channel mai suna Maman Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Ikon Allah, mutumin da aka turo ya yi rarrashi shine yake gasa wannan maganganu masu zafi wanda za su iya sanya zuciyarta ta buga a take. Babu shakka kalmar da Malam Bahaushe yake faɗi gaskiya ne, namiji tabarmar ƙaya ne. Tun kafin ya ƙarasa maganganunsa nake wani irin kuka yayin da nake jin wani irin zafi da zugi a cikin zuciyata. Ji ne ba zan iya ƙyale shi ba, domin a ganina idan na bar shi ya saba da wannan cin mutuncin, to babu shakka ni ce zan sha wahala. Da sauri na miƙe zaune ina goge hawayen fuskata da gefen lafayar da ke jikina. Ido muka haɗa da shi ya ji gaban shi ya faɗi ganin yadda idanuwanta suka yi wani irin ja. Dama ga su manya. Kau da kansa yayi da sauri yana wani yamutse fuskarsa. Muryata ba ta fitowa sosai na ce, ni ake gudun haɗa zuri'a da ni? Ɗaga kafaɗa yana kallo na. Na ci gaba da cewa, saboda ana gudun mugun halina, shi Mujahid ɗin ne ya ce maka haka? A ɗage ya kalle ta ya ce, idan shi ne ya faɗa min ke baki isa ki sa na ce miki i ko a'a ba. Cikin takaici da ciwon zuciya na ce, ni na san Mujahid dan an fi ƙarfin shi ya sanya ya haƙura da ni, amma babu shakka soyayyar da yake min babu algus a cikinsa. Na yi tunanin wannan maganar daga bakinka ta fito, saboda mugun sharrinka da ɓata sunanka. Ita kanta mahaifiyar Mujahid ɗin da ta hana faruwar aurenmu ba ta yi min wannan mummunar ƙazafin ba sai kai. Tom, na gode ƙwarai, amma ni ma ina faɗa maka cewar wallahi irin zaman da kai da Mimi, kai baka isa ka yi irin shi da ni ba. Sharrinka zai koma kanka. Kuma baka isa ka kashe ni da baƙin cikinka ba. Ko Mimi ma ita ce ta sa kanta har ni baka isa ka yi sanadiyyar mutuwata ba sai in Allah ne ya yi. Ranshi ya yi mugun ɓacin jin kausasan lafuzanta. Dama Hausawa sun ce baki in ya san abin da zai faɗa to bai san abin da za a mayar masa da shi ba. Take yanayin fuskarsa ya sauya sai wani huci yake yi. Yana kallonta tana kallonsa. Gyaɗa kansa ya ce, kin ci albarkacin Baby Aisha da ke jikinki yanzu. Amma da ba baby shakka babu sai na miki abin da baki taɓa tsammani ba. Da sauri na ce, ban so in ci albarkacin kowa, ka yi min duk abin da ka yi niyya don Allah. Bai saurare ta ba ya buɗe ƙofar da sauri ya fice kamar kububuwa. Granny na zaune ta ga fitowarsa ya yi waje kamar zai tashi sama. Da sauri ta shiga ɗakin Asma'u sai ta da ita rungume da Baby Aisha tana gurshi kan kuka har da majina. Hankali a tashe ta ƙarasa ɗakin tana faɗin, inna lillahi. Asma'u, me ya miki kike wannan irin kukan? Na gan shi shi ma ya fita da ɓacin rai. Ki daina kuka ki faɗa min damuwarki. Cikin kuka na ce, Granny, zamanmu da baban baby ba zai yiwu ba. Hankali a tashe ta ce, kan wane dalili kika faɗa haka? Kasa faɗa mata komai ne sai kuka domin ji nake yi kamar in mutu. Ya ilahi, wai da me zan ji ne? Kuka ta fashe da shi ita ma sosai take take faɗin, ki yi wa girman Allah da annabinsa ki yi haƙuri. Babu shakka na san abin da ya faru tsakaninki da shi ba mai daɗi ba ne. Da na san zai shigo ya yi ɓarna da ban turo shi ba. Ki yi haƙuri ki duba wannan 'yar ƙararramar yarinyar da ke jikinki. Ki zauna da ubanta ba don halinsa ba. Na san yana da fushi amma ba shi da riƙo. Dukkan abin da kika san zai hasala masa zuciya, ki guji yin sa, kin ji ko? Duk cikin kuka take wannan magana. Sosai tsohuwar ta bani tausayi, goge fuskata ne na riƙe hannunta da ke karkarwa. Na ce, Granny, ki daina kuka don Allah. Insha Allahu zan yi abin da kika ce ɗin. Zan yi ƙoƙarin ganin na kawo zaman lafiya a zamantakewar mu da shi insha Allahu. Na san ni ta ƙaddarar kenan kuma zan karɓe ta hannu biyu. Ta ce, yauwa ko ke fa, Allah ya miki albarka. Amin na ce ina jin wani irin ƙaunar tsohuwar cikin zuciyata. Ta ce, mu je ki ci abinci. Ga dukkan alamu nan sun nuna ba ki ci abinci ba. Na ce, zan fito yanzu insha Allahu. Miƙewa ta tana ƙoƙarin ɗaukar bebi da ke wasa kan gadon. Yarinyar ta sa kuka, Granny ta fice tana faɗin, ja'ira kawai. Yau ni ɗin kike gudu saboda kin ga uwarki? Murmushi na kawai na miƙe ina warware lafayar jikina. Toilet na shiga na wanke fuskata kana na ɗoro alwala na fito.
Ƙarfe 4:30 na yamma, dadduma na shimfiɗa na tada sallah cikin nutsuwa. Bayan na kammala addu'a na miƙe a nutse. Tsaye na gaban dressing mirror da ke cike da kayan shafa. Fuskata na kalla na ga duk ta koɗe, dama ban yi wata kwalliyar kirki ba. Anta Hauwa babu yanda bata yi da ni ba akan na yi kwalliya, amma na ƙi. Da baby a hannuna na fita falo. Girani da Iyami da wasu mata uku a zaune a falo suna magana sama-sama. Da suka ga na fito sai suka yi shiru. Kai tsaye gurinsu na nufa a natse na gaishe da matan, kana na miƙe na isa gurin cin abincin. Ina mamakin kallon banzan da ɗaya daga cikinsu take mun. Magana suka ci gaba da yi wadda bana fahimtar me suke faɗa. Na dai lura kamar ransu a ɓace yake dukkaninsu. Kaɗan na zuba abincin ina ci kamar magani, baby nake bawa abincin kaɗan-kaɗan ganin tana so ta ci. Babu laifi ta ci kaɗan. Hankalina na mayar kan su Girani jin abin da matar nan da ke hararata take cewa. Yau da kike wannan magana, idan Hafsatu ya aura kina nufin ita ba za ta kula masa da baby ba? Ai kusancinsa da Hafsatu ya fi wanda ita take da uwar yarinyar. Ni dai wannan al'amarin bai min daɗi ba kuma an munafurce ni. Iyami da bata so a taɓa Girani ta ce, haba ke kuwa, da girmanki da komai kike magana irin na yara ƙanana. Shi fa aure nufi ne na Allah kuma babu laifin uwar ɗaki na a nan. Tunda ba ita ce ta ce dole sai an yi auren ba. Allah ne ya ƙaddara za a yi. Cikin haya gaga Inna Suwaiba mahaifiyar Hafsa ta ce, kin ga bana son munafurci da iya samun guri. Yaro dai ɗanmu ne, mu muke da magana a kansa ba ke 'yar karera ba, za ki wani sanya mana baki. Ai ina zaune a gurin nan har Amjadin ya shigo gidan nan ya same ni. Ni a matsayin uwa nake a gare shi. Zan iya ba shi umarni akan ya yi abu kuma ya yi. Girayin ta ce, to idan ya shigo sai ki umarce shi, kina da iko da shi, duk hukuncin da kika yanke a kansa daidai ne tunda ɗanki ne. Matan da suka rako Inna Suwaiba suka ce, ƙwarai kuwa, maganar ki haƙƙun, kamar yadda kike da iko da shi, mu ma haka muke da iko da shi. Wani irin mamaki ne ya lulluɓe ni jin kalaman da yake fitowa daga bakin matar. Wai tana da iko da Amjad za ta sanya shi ya ƙara aure. Ikon Allah, idan Amjad zai haɗa mata uku ni na zama ta huɗu a halin yanzu, bai dame ni ba, saboda sam ba shi ne a gabana ba. Abincin nake ci babu daɗi ina tunanin lamarin mutane. Tare suka shigo da Mujahid da Khalid. Mujahid yana riƙe da wata ƙatuwar leda mai tambarin Mudansir. Kai tsaye inda nake ya ƙaraso ya ɗauki bebi yana mata wasa. Ɓacin rai da baƙin ciki bai sa na kalli inda yake tsaye ba. Amjad da Khalid kuwa gaisawa suke da su Inna Suwaiba da ke zaune suna jiran shigowarsa. A hankali Mujahid ya ce, amarya kin sha kamshi, na san na yi miki laifi a ganinki, amma na tabbata nan gaba za ki zo kina alfahari da ni a rayuwarki. Asma'u, Allah ya tabbatar da alkhairi a rayuwanki. Wata irin ƙwalla mai zafi ce ta cika min kwarmin idona. Haƙiƙa na yi rashin masoyi na haƙiƙa. Momin Mujahid ta cuce ni a rayuwata. Tabbas duk macen da ta samu Mujahid a matsayin miji ta more wa rayuwarta. Ledar da ke hannunsa ya ajiye a cinyata ya ce, ni yanzu a matsayin yaya nake a gurinki, Asma'u. Ba dan ni ba, ba dan ni ba, dan Allah ki tashi ki kimtsa jikinki. Za mu fita walima wanda muka shirya muku ke da angonki. Yana gama faɗin maganar shi ya bar gurin ɗauke da bebi a kafaɗarsa. Miƙewa ne jiki babu ƙwari na ɗauki ledar na nufi bedroom ɗina inda na fito ɗazu. Dab da zan shiga na ji Inna Suwaiba na faɗin, ni dai na faɗa maka magana ta ta ƙarshe, har in dai ka ɗauke ni a matsayin uwa to ka bi umarnina kamar yadda na ce ɗin, saboda ba mu da muhimmanci a rayuwarka. Ranar aurenka sai dai mu ji a gari. Bare ma ya fi mu daraja a gurinka. Ga yarinya 'yar asali za ka je ka ɗauko wa kanka kara da kiyashi. Ai duk mun san komai, mu ba za a rufe mu ba. Ita ma mahaifiyar abokin naka ta guji haɗa zuri'a da mugun iri ne, shi yasa ta ruguza auren. Kai kuma saboda baka da wayo ka karɓa, to ba za mu lamunta ba. Maganganun Inna Suwaiba sun yi tsauri da yawa, shi kanshi Amjad ɗin ya ji rashin daɗi. Ga Asma'u a tsaye ta ji komai, ga abokan shi. Innarsa take wannan surutun, tabbas Mujahid ba zai ji daɗi ba a cikin zuciyarsa. Ai kuwa haka ne ta faru, Granny ji tai kamar ta gaggaurawa Suwaiba mari ganin yadda take ƙoƙarin ɓata al'amarin. Wannan ai cin fuska ne take a matsayinta na mace mai hankali dattijuwa. Bai cancance ta ta riƙa irin wannan maganganun ba. Da gudu na faɗa ɗakina ne kwance a kan gado. Rumtsa idona ne da ƙarfi hawaye suka fara gudana a fuskata.
Shikenan Amjad ya gama zubar min da mutunci na a duniya. Ni kuwa me na yi wa wannan mutumin ne? Me ya zafi a duniya ya ɓata min suna gurin jama'a? A taƙaice ma yanzu na rasa wani irin kallo jama'ar gari suke yi min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ne saurin goge hawayen domin na ɗauka Girani ce. A hankali ya ƙaraso har bakin gado. Hannunsa cikin aljihunsa ya tsaya a kan taƙiƙam. Ya fi minti 5 yana kallon ta kana ya sauke ajiyar zuciya ɗaya jan siririn tsaki. Ya ce, kukan me kike yi? Shiru babu amsa. Ƙafar shi guda ya ɗora a kan gadon ya ɗago fuskata da hannun shi. Da sauri na ƙwace na kau da kaina. Murmushi ya saki ya shafa sajen shi ya ce, saboda kawai inna ta ce min in ƙara aure shine kika rugo ɗaki da gudu kina kuka? Ko kukan me kike? Shiru ne masa ina jin wani irin tafasa a cikin zuciyata. A halin yanzu idan na ce zan yi magana ba mai daɗi ba ce domin zan iya zaginsa wallahi saboda yadda nake jin wata irin muguwar tsanarsa a cikin zuciyata. Bayan haka kuma na san yana a matsayin mijina yanzu komai na yi masa za a rubuta min lada da zunubi ne. Shiru ya fi min amfani a gare ni. Ƙasa ya da murya ya ce, ki koyi mu'amala da ni idan kuma kin kasa za ki sha wahala a gurina. Zan yi aure idan Allah ya hukunta hakan a tare da ni, saboda haka kar ki sa a zuciyarki cewa da ke kaɗai zan zauna. Hannu na ɗaga masa da sauri bakina na rawa na ma rasa me zan ce masa. Ƙafarsa ya dire a ƙasa har yanzu hannun shi yana cikin aljihunsa. Ya nemi ta wani irin kallo wanda shi kaɗai ne ya san ma'anarsa. Kasa cewa komai ne kawai na sauke hannuna ƙasa ina ƙoƙarin mayar da hawayena domin na tsani ya ga kukana gudun raini daga gare shi. Cikin wata daƙilalliyar murya ya ce, kin buɗe baki kina son ki yi magana kuma kin kasa. Kawai ki faɗa kar ta kashe ki. Ni kuma ina sauraron ki. Kaina a ƙasa na ce, ko me kai min na barka da Allah. Ka ɓata min suna a duniya. Kowa na gani na kamar wata mai yawon ta zubar. Shi kenan. Yanda ta faɗi maganar hakan ya sosa masa rai sosai, amma sai ya basar duk dan ya ƙara cizguna mata. Ya zauna kusa da ita yana gogar jikinta sosai. Asma'u a ƙarshen gado take tsoro ya kama ta yunƙurin tashi. Ƙirjinta sai bugawa yake yi. Kallonta yake yi da idanuwansa a lumshe. Ya ce, yanzu zan gwada miki wani abu in ya so sai ki bar ni da Allah. Kamar yadda kika ce duk abin da na miki kin bar ni da shi. Kafin ankara na ji ya riƙo hannaye. Kafin in gama tunanin abin yi, ya kai ni ƙarshen gado ya saka min kuma gaba ɗaya nauyin jikinsa a jikina. Cikin mamaki nake kallon shi, na san rashin mutuncin guy ɗin nan ba abin da ba zai iya min ba. Hannu na sa gaba ɗaya ina dukan shi ina ture shi amma ina babu ƙarfi a jikina dama ga gajiyar biki ga kuma kukan da na sha. Ya sa hannayensa gaba ɗaya ya riƙe ni ya ƙura min ido. Sunkuyar da kaina ne ƙasa cike da jin kunyarsa. Ya ce, ba kin ce duk abin da ne ba za ki bar ni da Allah? To wannan ma sai ki bar ni da Allah ko? Yana gama faɗin haka ya sake ni ya gyara rigarsa ya fitarsa. Asma'u suman tsaye ta yi a gurin domin ta kasa motsa ko da ƙaramin ɗan yatsanta. Runtse idonta ta cije leɓenta cike da wata irin faɗuwar gaba. Addu'a ta fara karantowa a cikin zuciyarta har ta ɗan fara jin sassauci a cikin zuciyarta. Ƙoƙarin miƙewa take yi ta shiga ban ɗaki. Ya shigo ɗakin a karo na biyu wannan karon bakin ƙofar ya tsaya yana sanye da shadda galila 'yar gaske dark blue. Wannan ma ɗin dark blue ɗinkin Muhammad Abacha ya kai mai har ƙasa. Ta sha wani irin aiki irin na maza wanda suka amsa sunansu. Hular kansa zanna bugar ce 'yar gaske. Yau Amjad ya fito a Bahaushe sosai kuma ango. Kau da fuskar ta cikin faɗuwar gaba tana tunanin me ya dawo da shi cikin ɗakin. Babu yabo babu fallasa ya ce, kowa ya hallara ke muke jira ko? Yana gama maganar shi ya fice daga ɗakin. Babu abin da ya dame shi. Yana fita na tashi da mataccen jiki. Na shiga ban ɗaki na haɗa ruwa mai zafi sosai. Na yi wanka domin na ji daɗin jikina. Na fito tare da ɗawal ɗan madaidaici. Ƙofa na nufa na ƙulle da ki na bar ki ɗin a jiki. Gudun kar ya ƙara faɗo min ɗaki kamar yadda ya saba. Zama ne kan kujerar miro ina goge fuskata. Tunani nake yi wace irin kwalliya zan yi. Gashi ni ba gwanar kwalliya ba ce domin ban iya ba. Mai na shafa a jikina. Na shafa farar hoda.
Kwalliya na zizara na gyara girata, kana na sanya man leɓe. Miƙewa ne na zazzage kayan da ke cikin ledar. Wani irin material ne roba-roba, kalar shi orange, yana da yawan stone a jikinsa. Ɗinkin fitar gown ne, sai set ɗin takalmi da jaka iri ɗaya da wani ƙaramin akwati. Na buɗe na ga wata irin sarƙa ce ta gwal haɗe da awarwaro guda shida manya-manya, sai zobuna guda huɗu sai sheƙi suke yi. Sun yi bala'in burge ni. Da sauri na sanya rigar jikina kamar a jikina aka ɗinka min. Sai dai bayan a buɗe yake sosai. Kuma gashi ta matse min ƙirjina. Ƙirjina rabi duk ya fito waje. Gashin kaina da ya yi tozo na gyara sosai, na ɗauki wani irin net golden da na gani an ɗora a kayan. Na ɗora shi a kaina. Nan na fara wani irin sheƙi da walwali, ga gwal sai sheƙi yake yi, ga fata ta dama ta yi luwai-luwai. Tsayuwa ne gaban madubi ina ƙara duba kaina. Ni da kaina na san na yi masifar kyau ba kaɗan ba. Duk da babu wata kwalliya a fuskata, amma zahirin kyawuna ya fito. Takalma na ɗauko, takalman na ɗaura a ƙafafuna, na riƙe fos ɗin. Ina tunanin fita a haka domin ni kaina na san kayan sun matse ni. Ni dama haka nake, komai na sa sai ya fito min da ƙira. Kuma material ɗin roba ne, shi yasa abin ya yi tsanani. Motsin buɗe ƙofa na ji, gabana ya faɗi, sai na tuna na kulle ƙofar. Ajiyar zuciya na sauke, babu kuzari a jikina na nufi ƙofar na murza key ɗin. Kana na matsa gefe. Shigowa ya yi idonsa tsaye a kanta. Sai da ya yi ta maza tukunna domin ji ya yi kamar zai faɗi. Ya yi gyaran murya yana binta da kallo cikin nazari. Ɓata fuska yana wani yamutse ta ya ce, kin yi kyau sosai, amma wannan kayan sai kin cire su wallahi. Kallo na bi shi da shi cikin mamaki na ce, a kan me? Harara ta ya ce, ni ba lusarin namiji ba ne da za ki burtsuro da ƙirji waje kuma ki fita ki nuna wa mutane. Ina kishin aurena. A hankali na ce, ba laifina ba ne, laifin kayan ne. Cikin ɗakin ya shige yana faɗin, zancen kike so, shi yasa Mimu take burge ni. Ita duk rintsi ba ta nuna tsaraicinta. Shiru ne masa saboda ba na so in yi magana mai zafi ya yi min wani abun. Na san halinsa. Ina tsaye jikin ƙofa ya ƙaraso gurin, hannunsa riƙe da wata atamfa ruwan ganye cikin wata farar leda. Ya warware sosai ya miƙo min tare da faɗin, sanya wannan ya fi mutunci. Cike da mamaki na ce, ina ka taɓa ganin an yi fati da atamfa? A kaurare ya ce, wannan ba fati ba ne, walima ce wadda Annabi ya koyar. Karɓa ne na ce, to je ka waje sai in shirya. Hannunsa ya zuba cikin aljihu ya ce, baki isa ba, ina tsaye a gabanki za ki shirya mu fita. Me kike nufi ne? Yanzu ba na ƙaunar yi masa musu saboda ina jin tsoron abin da ya min ɗazu. Sai na fara ƙoƙarin kwaɓe doguwar rigar da ke jikina. Na dawo daga ni sai dogon siket a jikina. Riga atamfar nake ƙoƙarin sanyawa. Ganin ina ɓata lokaci ya fusge rigar ya ƙura min ido. Ni ma shi nake kallo. Na ƙura wa fuskarsa ido. Matsowar da ya kusa da ni ya jiyo ƙamshin turare na, nan ya kiɗime. Amma so yake ya daure don baya so yana kusanta kanshi da ni. Dawo da ni ya yi bakin gado ya zauna kawai ya ƙura mini ido. Can kuma sai ya ce, tashi ki shirya. Da saboda takaici fulo na ɗauka na fara jifan shi da shi ina kukan takaici. Kowa ya hallara wajen, hatta 'yan gidanmu dukansu sun zo, an ɗauko su ƙwansu da kwarkwatarsu. Malami mai jawabi ya zo, amarya da ango kawai ake jira, har yanzu ba su fito ba. Mujahid ya kira wayar Amjad ya fi sau 5 bai ɗauka ba. A zahiri kuma ya ga lokacin da ya shiga ɗakin Asma'u domin zuwa da ita kamar yadda ango da amarya suke fitowa tare. Cikin gidan kowa sai tambayar yake yi ina ango da amaryar ne. Cikin gidan ya koma yana tambayar Girani ko Amjad ya fito ne bai sani ba. Ta ce yana cikin ɗakin matar shi. Ƙato akwai neman fitina, maza buga musu ƙofa mutane na jiran su. Mujahid ya ji wani irin abu a ransa amma take ya fara addu'a haɗe da danne zuciyarsa. Ya ƙarasa jikin ƙofar yana bugawa. Lokacin da Amjad ya yi nasarar ƙwace fulan da Asma'u take jifan shi da shi ya riƙe ta a jikinsa. Har sai da ta dawo nutsuwarta sannan suka ji bugun ƙofar. Sakin ta yayi da sauri jin muryar Mujahid ɗin yana faɗin, ka fito don Allah, ku ake jira. Ta ma Asma'u jin muryar Mujahid ɗin ta yi saurin saka rigar ta zura zanin atamfar. Net ɗin ya miƙo mata bayan ta ɗaura ɗan kwalin ta ɗora a kanta. Takalminta ya gyara mata sosai ta sanya ya nuna mata hanya da hannunsa. Ita ce a gaba shi a baya suka nufo ƙofa. Babu kowa a falon domin Granny da Iyami ma duk suna waje.
Dab da za su fita ya riƙe hannuna cikin nasa. Kwata-kwata baya son kusancinsa da ita saboda ƙamshinta yana gigita shi. Daurewa kawai yake yi. Tun daga fitowarsa har zamansu jama'a suke musu hotuna da wayoyinsu. Kai har da masu bidiyo ma masu kyamara ma suna ta aikinsu. Mutane da dama suka dinga mamakin wannan haɗin fari da baƙi. Wasu haɗin ya yi musu, wasu kuwa gani suke Amjad ya yi wauta da ya karɓi auren Asma'u. Waɗanda suka san meye kyau suna yabawa gami da ganin nagartar Asma'u. Zama suka yi cikin kujerarsa a nutse sannan guri ya nutsu. Malamai kusan huɗu ne dukkanin sai da suka yi tambihi kan zaman aure da rayuwar yau da kullum. Sannan aka yi addu'a aka fara ciye-ciye da rabon kaya. Abin gwanin sha'awa. Dama su Mujahid ɗin duk su suka shirya komai tsaf. Alina na zaune kujerar baya tana jiran tana ji kamar ta caka wa kanta wuƙa ta mutu. Dan ganin wannan baƙin cikin, ko me yasa ta kowane fanni Asma'u take nasara a kanta? Ga shi dai dalilin ta har suka san Mimi ta aure shi tana zaune, yanzu kuma Asma'u. Lokacin da suka ji labarin faruwa hakan ta girgiza. Ta shiga halin damuwa da tashin hankali, daurewa kawai take yi don kar ta nuna wa ƙawayensu halin da take ciki. Har suka zo gurin walimar a lokacin aljanunta ma sun so su buge ta, Allah ne ya taƙaita. Hafsat kuwa ƙyashi da baƙin ciki ya hana ta cewa komai. Mutumin da ta ƙwallafa rai a kansa shine ya auri Asma'u. Ta san ya yi mata nisa, dole ta yi ƙoƙarin cire shi a zuciyarta. Ko da kuwa hakan zai zama shine silar mutuwarta. Hafsa da Alina daurewa kurum suke yi har aka tashi daga gurin walimar. Su Mujahid suka fara sanya mutane cikin mota. Alina ta ƙarasa kujerar amarya da ango. Sugar boy, ina yini? Ina maka fatan alkhairi. Da murmushi a fuskarsa ya ce, na gode Alina. Amjad duk cikin 'yan matan shi ya fi sakin jiki da Alina saboda ta iya mu'amala da kisisina. Shi ne dalilin da ya sa ma ya je birthday ɗinta. Wayar da ta fito da ita ta tsaya kusa da shi tana ɗaukar su hotuna. Shi kuwa sai murmushi yake yi. Ta matso gurina za ta ɗauke ni hoto, wata banza harara na maka mata na ce matsa daga kaina. Alina ta san jarabar Asma'u. Murmushi ta mai ciwo ta kauce daga gurin. Asma'u yake kallo a fakaice ya ga ta sha kunu. Girgiza kansa ya kawai yana mamakin kishinta a kansa. Maryam ne suka ƙaraso gurinmu kowacce riƙe da ƙatuwar waya suna ta ɗaukar mu hoto. Yaƙe kurum nake yi zuciyata duk babu daɗi. Ganin sun cika gurin ya sanya ya miƙe ba tare da ya kalli inda nake ba. Ya bar gurin shi ma cikin abokan shi ya shiga. To sai dab da magariba sannan taro ya watse. Kowa ya koma gida ɗauke da ƙatuwar leda mai ɗauke da hoton ango da amarya da sauran kayayyaki da aka raba a wajen walimar. Sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Misalin 11 na safe Anty Hauwa suka iso gidan ita da ƙawarta Zainab. Girani da Iyami suka samu a falo suka gaisa da ita cikin mutunci. Dan ta nuna musu ɗakin Asma'u. Take suka miƙe, Anty Hauwa tana riƙe da wata leda mai zane-zane suka shiga ɗakin. Ina zaune ƙasan kafet ina shirya bebi domin a gurina ta kwana. Ta ƙi yadda da Iyami ko kaɗan. Suka shigo. Jin murya Anty Hauwa ya sa na ɗago da sauri ina amsawa. Suka ƙaraso ɗakin na ce anty sannunku da zuwa. Zama suka yi bakin gadon na juyo muna gaisawa na ce anty ina ummanmu? Ashe dama haka? Katse ni tai da sauri ta ce yanzu maganar ƙorafi da tashin tashina ta ƙare tunda dai ga ki cikin gidan shi sai ki yi haƙuri. Ƙwalla na goge kawai ina gyaɗa kaina cike da takaici. Ta ce ba zama ne ya kawo mu ba, matso in yi miki bayani. Juyowa ne ina kallon ta Anty Zainab ta ce ni ban ga abun kuka da damuwa ba. Ke da Allah ya mallaka miki miji na tserewa sa'a. Da sauri na ce Anty Zainab auren irin su Abba haɗari ne wallahi. Ki dubi yadda rayuwar Mimi ta ƙare duk a kansa. Anty Hauwa ta ce ke ba na son shirme, ita ma ta taƙaddara kenan. Kowa da tashi dama Allah ya yi Mimi ba mai tsawon kwana ba ce. Ke ma ki iya zama da shi za ki ɗauki hankalinsa daga kan kowace mace. Shi ya sa ma nake ƙoƙarin gyara ki. Kuma wallahi ban da gaddama gurin shimfiɗa. Abin da yake tunzura zuciyar maza kenan har ta kai su da neman matan waje. Anty Zainab ta ce haka ne ƙawata, yaran yanzu sun kasa fahimtar hakan. Wai idan mijinki ya miki laifi sai ki ƙaurace masa a shimfiɗa. To ai ba haka ake hukunci ba, idan kika yi faɗa da mijinki kar ki fasa yi masa duk wani abu da kika saba yi masa. Kawai idan kina so ki ga gazawarsa to ki rage walwala a gida, ki rage fara'arki, ki kama kanki. Tom shi kuma a lokacin zai shiga halin damuwa. Zai san abin da ya miki ne kike fushi da shi.
Kuma za ki ba shi tausayi ki ƙara shiga ran shi. Dalili zai ga dukkanin wani haƙƙinsa kina sauke masa a take. Idan mai tsoron Allah ne zai zo ya baki haƙuri, to kin ga ko ta nan kin yi winning ɗin shi. Anty Hauwa da Anty Zainab suka dage suna ƙara wayarwa da Asma'u kai kan zamantakewar aure. Kana suka fara yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da kayayyakin da suka kawo mata, wanda da kansu suka haɗa mata domin nemo mata martabarta a gidan miji. Suka yi mata bayani dalla-dalla. Bayan sun yi sallah ne suka miƙe da niyyar tafiya. Kuka ta sanya tana faɗin, sai ka ce wata mara galihu, daga zuwa za ku tafi. Ai kuwa dai gaskiya dole mu ci kazar amarci gaskiya. Hararar ta Anty Hauwa ta ce, kin zama babbar kwabo wallahi. Idan ya shigo ya ganki ki ce me? Da sauri na miƙe na buɗe wani firij da ke can gefe. Leda na ciro na zo na ajiye gabansu, na ciro robobin yogurt masu sanyi. Anty Hauwa ta ce, ba ki da hankali Asma'u, waye zai ci wannan kajin da sanyi a jikinsu? Anty Zainab ta buɗe ledar tana dubawa, lafiyayyun gasassun kaji ne, sun ji kayan haɗi guda uku, sai dai babu wacce aka gutsura, sun yi sanyi. Ɗan dalili a firji suke. Anty Zainab ce ta ce, ƙaryarki ta sha ƙarya ƙawata. Wayannan lafiyayyun gasin kajin za ki min baƙin cikin su? Ai wallahi sai na ci. Dan daga gani in ban ci ba ƙarshen su zubarwa. Kuma kin ga ai an yi asara. Ta ce, kin ga nuna mini kicin sai in shiga in je in gyara su. Ta ce na ce i, kamar na ga wani ƙaramin kicin a nan bayan na falo. Ta ce, to mu je ki nuna min su. Nan muka shiga na je na nuna mata. Ai kuwa ta kunna oven. Ta zuba su a ciki ta fara ɗumama su. Sai gashi ƙamshi yana tashi a cikin gidan. Ƙaton plate ta ɗauko ta juye su a ciki. Duk ƙamshi ya cika ɗaki, ni ma na ji miyona ya tsinke. Kawai sai na zauna cikinsu muna ci muna hira, domin dama ko da na tashi ban karya ba, duk da cewar ga kayan karin na an aje min. Filas ɗin tea na jawo na haɗa tare da faɗin, anty ko in haɗa muku tea ɗin? Gyaɗa kai kurum suka yi tare da faɗin, wannan ma ya isa. Kurɓar ruwan shayin nake ina tunanin Amjad. Tun a gurin walima rabona da shi har yanzu ban ji motsin shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A sha ruwa lafiya.